أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ƙare su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi, ko ku kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Wato 08038957488, 08038957488, ko kuma 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za ka biyo ko za ki biyo, idan an miƙo titin straight akwai wani wajen suya ana ce da shi Madalla Suya. Sannan kuma jikin Madalla Suya akwai wani ƙaton store ana ce da shi Lala Store. To kuna matsawa muna nan dab da masu saida doya, dankali. Idan kuka zo insha Allah ku kira ɗaya daga cikin wannan lambobin, za a zo a tarbe ku. Na'am. Insha Allah kuka zo za ku bayyana bayanan abin da ke damun ku. Biiznillah ta'ala za a ba ku shawarwari, idan kuma ya kama za a haɗa muku da magani. Idan kuma ta Maiduguri za ka biyo ko za ki biyo, idan an shigo ciki ana karyo kwanan za a yi tozali da wato ƙatuwar plaza nan ta Hamisu Abba Sumaila, ana gota ta akwai wani Marsa ana ce da shi, wato wani store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store a nan plaza mu take mai suna Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Kar a manta da 'yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, a satukan da suka gabata mun yi bayanai dai da yawa abin da ya shafi cutuka daban-daban. Kuma mun dakata akan bayani abin da ya shafi wato matsalar istimna'i. A satukan da suka gabata ko watannin da suka gabata za mu ce, duk mun dai bayani akan abin da ya shafi wato matsalolin istimna'i. Mun yi kawo illolin istimna'i guda 130 da wani abu. Kamar yadda 'yan uwa masu albarka na yi bayani a baya can, na ce istimna'i yana da illoli sama da 2000. Da yawa wasu gaskiya sai mutum ya yi aure, wasu kuma bayan mutum ya yi aure, wasu kuma sai shekaru sun ja mutum zai gani. Ko da yaushe ina faɗa istimna'i, idan ka daina yin istimna'i ko kin daina istimna'i, ba wai yana nuna cewa mutum ya samu lafiya ba. A illar matsalar tana nan tattare da kai. Dole sai ka yi ƙoƙari ka nemi maganin da zai kawar da wannan matsalar. Maganin sanyi, ko da yaushe ina faɗa kuma, maganin sanyi ba zai iya fitar maka da wannan cuta ta istimna'i ba. Duba da istimna'i yana taɓa jinin mutum, yana kuma taɓa ruwan jikin mutum, yana taɓa gangar jiki gabaki ɗaya, yana taɓa ido, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana da illoli da yawa 'yan uwa masu albarka. Da haka mun ɗan dakata ne kwana biyu kamar yadda na muku alƙawari, kuma dama don ku ake. Insha Allah za mu riƙa bincike akan illoli da istimna'i ke haddasa da ma sauran cutuka, ba wai sai shi ba. Abin da ya sa wato tunaninmu majority ya karkata zuwa wannan wato program mai albarka, wato istimna'i masturbation, ba komai ba ne sakamakon da yawan maza da mata sun riga sun tsunduma akan aikata wannan istimna'i. Ba a 'yan mata ba, ba a zawara ba, ba a matan aure ba, ba a samari ba, ba kuma magidanta ba. Duba duk wanda za ka yi interview da shi zai ce wallahi don kar ya afka a zina da sauransu. To wannan gaskiya ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne, amma Allah Gafurur Rahim ne. In dai ka tuba, kin tuba, taubatin nasuha, Allah zai iya yafe maka, kuma zai iya yafe miki, domin shi ya ce a roƙe shi zai amsa, kuma yana fushi ga wanda baya roƙonsa ko kuma ya yi tuba kuma ya dawo ruwa. Wannan kuma ba ƙaramin masifa ba ce. Allah ya sa mu dace. 'Yan uwa masu albarka, a wannan mako a binciken da muka zaƙulo, mun yi bincike ne akan abin da ya shafi wasu abubuwa wanda suke Masu wahalar sha'ani akan abin da ya shafi wannan istimna'i. Abu na farko, kaifa ta'lam bi annaka surtu tumaris al'adatu sirriya bi shakal mufrid? Wai ta yaya zaka san kai karan kanka yaya istimna'i, wani irin daɗi kake ji akan istimna'i, aikata istimna'i? Ma huwa arjika haqiqi sawa'un kuntu tumaris marratayn fi usbu am fil yawm? Wai adadin tabbacin adadin kwana na adadin a sati kana yi sau biyu ne ko kuma a rana ne kake yi sau ɗaya, sau biyu? An fahimci wannan tambayar? Wai kana yin istimna'i ne a hakikatan, za ka iya tantance cewa a rana kana istimna'i sau biyu ko sau uku, ko kuma a sati za ka yi sau biyu ko sau uku? Wannan tambayoyi ne da ya kamata mu sami amsar su a nan gaba insha Allah. Sai na biyu, tambaya ta biyu, fala budda an yakuna laka raqamun mu'ayyin fi zihnika. Ya zama tilas sai ka ware, sai ka yi bayani akan wato abin da ya shafi, sai ka bar wata lamba, bi ma'ana sau ɗaya kake ko sau biyu kake a sati ko kuma kullum a ƙwaƙwalwarka. Mata tumakkinuka alqawlu bi annaka tastamni bi shakl mufrid? Duk lokacin da ka samu wata dama ko ta nutsuwa ga cewa to kai kana yi sau ɗaya sau biyu, wa me ribar wannan aikata istimna'in da kake yi? Jin daɗi ne ko kuma akasin haka? Sai tambaya ta uku, hal yastamanni ashkhasul murtabitun? Shin za ka iya ganin cewa mutane kowa dan kana yi kowa yana yi ne? Bi shakal aksar dukka wa tahdidan yaktalifu an-nas bi shakalin kabir ma yata'allaqu bil istimna'i ladayhim. Wato aikata istimna'i ya sha bamban da mutane daban-daban, kamar yadda ni bayani a can baya-baya, kar a manta yan uwa masu albarka. Fal ba'ad, wato wasu suna ganin cewa, wato wasu sashen lan ya halima hatta yumaristaha, wato mutum wani za ga wasu ba sa yin istimna'i har sai sun yi mafarki suke yi. Bainama yumarisun al-akharu marratayn aw thalatha aw arba'a marat fil usbu', sabanin waɗanda suke yi wato sau biyu a sati ko sau uku ko sau huɗu a sati. Wa akharu marratayn aw thalatha fi yawm, wasu kuma suna yi sau biyu ko sau uku a rana. Kulli yawan fil waqi, kowanne da muka yi bayani yana afkuwa, yana faruwa. La tujad ayyata atharin salbiyya, ba za a samu wani gurbi ba wanda yake korarre. Wa mu'adhiyatul istimna, abubuwan da suke cutarwa istimna'i, mai istimna'i aikata istimna'i bi haddi zati, a zati, a asalin lafiyarsa, ala sihhatul fardi, a bisa lafiyar ɗan adam. Kama anna al'amru labisa lahu alaqa, kamar yadda al'amarin yake sanya wata alaƙa, kama idza kunta a azban, kamar abin da ya kasance wato yumkinuka an ta'rifa ma idza kunta tumarisu arta sirriya bi shakal mufrid. Zai iya yiwuwa kasancewarka mai aikata istimna'i a tsawon lokaci, wani irin abubuwa ne za su iya faruwa tattare da kai. Ilaika ba'd mu'asharat wal alamat, akwai wasu alamomi wanda za su bazu a tattare da kai, allati yajibu alayka ya azizi ya azizati ash-shahidun wa shahidat. Wato akwai wasu alamomi da ya kamata ya zama tilas ya kai mai girma, masu girma maza da mata wanda suke kallon mu, su kiyaye, su yi tunani, kuma an tufakkira fiha, su yi tunani a kansu, li musa'adatika ala taqriri, domin su taimaka maka wajen tabbatar da istimna yana da illa ko ba da illa. Ma idza kana istimna'i bi shakal ladayka mushkila amla, yayin da za ka yi tunani cewa shin wannan istimna'i yana da illa a tattare da masu aikata ko kuma ba su da shi ko baya da shi. Awwala is'al nafsaka, ya zama tilas ka tambayi kanka da kanka, kaifa hali sihatika, ta yaya lafiyarka take a da kafin ka fara istimna'i da yanzu, ya yanayinka yake? Sai na biyu, hal tagayyarat bi ayyi shakal min ashkal munzu asbahat tastamni bi shakal aksar? Shin yanayinka ya canza da wasu canje-canje tun lokacin da ka waye gari kana aikata wannan istimna'i, ko kuma a babu wannan matsalar? Sai tambaya ta uku, hal anta rada ala hayatika? Shin ka za ka yadda ko kuma ka rayu, ka yadda da rayuwarka da kake aikata wannan istimna'in? Sai na huɗu, wa ala mihnatika, ya yanayin Sana'arka da kake yi, akwai ci gaba ko babu? Wato 'yan uwa masu albarka, kar mutum ya ga cewa an kawo wannan maganar mihina, wato harkar sana'a, mutum ya ga kamar cewa ko istimna'i na haddasa. A'a, bi ma'ana kasalar da kake, baka fitowa da wuri, baka wasu abubuwan da wannan, ko da yaushe kana baya, to wannan istimna'i zai iya haddasa maka ci baya akan harkokin da kake na yau da gobe. Na biyar, wa alaƙatika, da kuma alaƙa da kake da mutane, wa ala sadaqatika, da kuma abokananka ko ƙawayenki. Sai tambaya ta bakwai, am annaka tasta'milu istimna'i ka wasilatil hurub min umuri kathira? Shin cewa kai kana aikata istimna'i ne, wato kamar kana ɗaukar shi wata hanya ce ta yaƙar wasu al'amura masu yawa? Sai tambaya takwas, hal a'dha'uka tanasiliya biha mutawarima aw intifaq aw muqaddimataha? Shin wato gabanka da kake mu'amala da shi wajen aikata wannan istimna'i, yaya yanayin jikinka yake? Yana na yadda yake kamar da kuma a'a ya canza? Sai na tambaya tara, hal tuwajihu ayyatu mushkilati fi wusul ila marhalatin nishwa? Shin kana fuskantar wata matsala daga matsaloli yayin da ka kusa yin inzali, wato yayin da ka kusa fitar da wannan mani ko ki kusa fitar da wannan mani, au qazafin, ko kuma fitar da mani, duk dai abu ɗaya ne. Bi da kai kaɗai ne kake wannan istimna'in, aw ma'a sharika, ko kuma a'a in za ka yi mu'amala da matarka, ko kuma a'a mace za ta yi mu'amala da mijinta, tana jin daɗi a wajen mu'amala nan, kuma shi yana jin daɗi a wajen mu'amala da matarsa. Sai tambaya ta 10, hal ma zalat tahzi wa tastamta bi marasat jinsi ma'a sharika? Shin kana jin daɗin mu'amala da matarka ko kina jin daɗin mu'amala da mijinki yayin da kuke kusantar juna? Sai tambaya ta 11, hal kullu minkuma radin? Shin dukan ku kun yarda da kanku idan ma'aurata ne? Wa sa'ida bi hajmin jinsi, wato yalwata, wato jin daɗin rayuwar zamantakewa aure, kuna jin daɗi, kuna jin da kanku daɗi, allati hazada bihi ma'a ba'dukuma ba'd, wanda sashen ku zai jiyar da sashen jin daɗi. Wala budda alayka bil ijaba, ya zama wajibi mu amsa wannan tambaya. Bi ijabataka an hadhihi al as'ila, a amsa wato wa'annan tambayoyi da muka kawo muka jero guda 11. Bi imkanika iktishafi bi suhula, ya zama tilas mu yi bincike da sauƙi, anna al'amru la yata'allaqu bil waqi, lalle al'amarin baya ɗauko, baya ɗamfaruwa da abin da ya afku, bi adad marrati, sau da yawa, allati tumarasu fi ma adati sirriya, wanda wato adati sirriya, wanda duk mutumin da yake wato yin biya kansa da kansa buƙata, bal bi tariqati allati ta'ish biha hayatuka bi sifati al'amma, ba ma kaɗai ba ma haka ba, wato hanyoyin da mutum yake rayuwa a wata siffa gamammiya. Fa zaliman tu'tabar al'adatu sirriya juz'an min hayatika, ka zalunci kanka ko kin zalunci kanki, rabin rayuwarki ta ƙare a wajen me ko ya ƙare a wajen wato istimna'i a tsawon lokaci da ka ɗauka. Walaysa kullu hayatika, sai dai bai zama dukkan rayuwarka ba, akwai gyara in har za ka tuba ko za ki tuba ki daina. Aw badalan, ko kuma za ki iya samun canji da izinin Allah, an hayatika, akan rayuwarka za ka iya samun canji in dai ka daina ka nemi magani kuma. Fi ma kunna na qaul fa yumkinuna alqawl bi annaka yughayyiru, za mu iya ganin cewa za ka iya canza mai rayuwarka. Walaysa hunaka shay'un litakhshahu ikhwani wa akhawati shahidu wa shahidat, wato babu wani abun tsoro na 'yan uwa maza da mata masu kallon mu wani mutum zai iya cewa yana jin tsoron cewa ko ba magani da sauransu. Babu cutar da ba ta da magani. Annabi sallallahu alaihi ya magana, ma nazala dawa illa nazala shifa, illa kawai man alima alima, man jahala jahala. Lakin inda ma tusbihu marasa arzi sirriya wa fardan, sai dai yayin da ka waye gari ko ki waye gari kina aikata wato istimna'i a ɓoye, wa huruban laki ko laka min mushkilati fi hayati, wato kana yaƙar wata matsala ce ta rayuwa, aw fi alaƙatika, ko kuma alaƙarka da kake tsakanin kai da mutane, aw inda ma tabda'u bit ta'thir ala sihhatika, kuma lokacin da cutar istimna'in, ciwon da ya haddasa maka, zai fara a hankali a hankali, aw tusbaha badilan, ko kuma ka waye gari ka zama daƙiƙi, ba ka iya, ƙwaƙwalwarka ba ta iya riƙe komai da komai.
An tijarib la haqiqiyya fil hayati, wanda zaka iya yin wani abu na ƙoƙari a makaranta ne ko kuma a wani abu da zaka kawo experience ɗinka ka yi shi, ka yi creating wani abu don ka samu wani abu. Fil waqi'iyya, abin da yake afkuwa. Fa hunaka yajibu alayka i'tibar tamahhul wa tarwi, wato anan ya zama wajibi a kanka ka lura da wasu abubuwa da za a shimfiɗa maka ko aka shimfiɗa maka a baya. Fi zalika qalilan, akan haka kaɗan. Wa ta'amul ma'a mashakiluka, kuma ka yi mu'amala da matsalolinka, bi ma'ana ka ga ina ne kake da matsala inda ya kamata ka gyara da sauransu. Wa muwajahata, da kuma abubuwan da za ka fuskanta, badalan taharrubu minha, wato canji ko kuma sakamakon ka yaƙi abun. Hunaka ba'd al-a'rad allati tadullu ala annaka rubbama takunu tustaminni bi suratin mufarda, wato akwai wasu cutuka da za su iya bujirowa mai aikata istimna'i a halin lokacin yana yi ko kuma ya bari. Da haka yan uwa masu albarka, za mu kawo su a dunkule insha Allah. Sati mai zuwa za mu yi fashin baki a kansu. Na farko akwai tatasabbabu nafsuka bil aza, za ka haddasa a kanka cuta. Na biyu, tawajuhu mashakilan fi amalika, za ka fuskanci matsaloli a aikinka. Kana aikin kamfani ko aikin gwamnati ko kana jire wani shago da sauransu, a ya ce ka zo ƙarfe 8 ko ka zo ƙarfe 9, ba ka zuwa sai 11, ko kuma in ka zo ba abin da kake sai kasala sai bacci. To kaga baya da fa'ida. Kaga yau da gobe ko ɗan uwanka ne mai wannan gu, dole wataran zai gaji da kai. Ko da a ce mahaifinka ne, kullum a ce ya fito, domin wataran baya nan zai iya lalura za ta iya kama shi ko tafiya ta kama shi. Kaga dole zai iya cewa ka zo ka kula da wannan gun, kai taking over. To sai kuma ya zamanto cewa ana samun wannan matsaloli. Kaga dole za ka samu matsala a tattare da wajen neman abincinka. Sai na uku, indama tusbihu ajizan an alqazabi, akwai lokacin da mai istimna'i zai ta istimna'i, zai ta istimna'i, amma maniyin bai zo ba gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye. Sai na huɗu, wato kathiran ma tufakkiru fil istimna'i, sau da yawa kuma mutum zai riƙa yin tunanin aikata istimna. Wayannan abubuwa insha Allah mun kawo su yan uwa masu albarka a dunkule ne guda huɗu. Biiznillahi ta'ala, sati mai zuwa za mu yi fashin baki a kansu. In ya kama ma za mu ci gaba da kawo cutukan da suke faruwa ko suke haddasuwa a jikin wanda yake aikata istimna'i, namiji ko mace. In kuma hali bai yi ba, insha Allah za mu yi fashin baki akan waɗannan abubuwan guda huɗu da muka kawo, wato tatasabbabu nafsaka bil adha, sai tawajud mashakil fi amalika, sai indama tasbihu ajizan an qazaf, sai na hudun kasir ma tufakkiru fil istimna, wato sau da yawa mutum zai riƙa tunanin istimna'i, aikata istimna'i. Ko da dabba haga suna barbara tsakanin dabba dabba ko jaki da jaka da sauransu, sai abin ya riya maka. Kai wani ma sai ya ga, dan akwai wanda wani patient da muka ci karo da shi, wallahi ya ce ko ya ga bunsuru ko ɗan taure yana bin wannan, yana bin akuya, sai kaga ya zubar da wato sperm. To kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Da haka wa'annan insha Allah za mu fashin baki akan su in dai masu sauraron mu suna tattare suna bibiye da mu. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka. Insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora kamar da muka bayani a baya. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mu ɗora. Ga waɗanda suke sabbin shiga wannan shafin namu, kar su manta su danna mana ƙararrawa, su yi liking, su yi sharing, sannan kuma su yi subscribing. Insha Allah za su samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kar a manta, in an samu kar a hana, a taimaka. Annabi sallallahu ya ce kar a ɓoye, wato khatimul ilmi mal'unun inda Allah wa inda mala'ika wan nas ajma'in. Sai kuma ba za mu dai gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu, wato mai suna Matan Kanawa, mai take Matan Kanawa. Yana da matuƙar tasiri abin da ya shafi wato ƙarfin maza da duk wata matsala da istimna yake haddasawa ɗan adam insha Allah. Amma iya maza kaɗai za su yi amfani da wannan, su ma sai suna da aure, su ma sai suna da aure. Dan duk wanda yake da aure ko ya kusa yin aure, za mu haɗa masa da wannan ne, amma ba zai fara amfani da shi ba sai ya yi aure. Idan kuma yana da aure, Allah ya sa bai san duk wannan illolin da istimna'i ke haddasa, yana ta shaye-shayen magunguna, Allah ya sa ya ci karo da bidiyon ɗinmu ya mana magana, to in dai yana da aure sai muna haɗa masa da wannan. Wanda kuma ba su da aure, a su ma akwai nasu kalar maganin da muke ba su na musamman daban, abin da ya shafi wannan illolin ko cutukan wato azzakari da istimna'i ke haddasawa. Da haka wannan mashahurin magani muna ba da sarinsa, kuma za mu kai maka duk inda kake a faɗin duniyar nan, in dai mota ko jirgi zai je, amma ku za ku biya kuɗin transport. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai gurare guda biyu da ake iya samun wa'innan magunguna namu. Akwai nan Hadejia Road, kwanar kotu, akwai wani shago ana ce da shi Islamic, wato Darul Ansar Islamic Chemist. Insha Allah aka je za a samu wa'innan magungunan. Sai kuma gu na biyu a nan kwanar kasuwa 'Yan Kaba, wato titi wanda mai kwalta wanda ya shiga cikin kasuwa, akwai wata plaza ana ce da plaza ta Ɗan Sharu. Akwai wani shago mai kayan cosmetics da kuma Islamic, mai sunan shagon ana ce da shi Shafi'u Ɗan Mama. Insha Allah idan an je za a samu magungunan mu da yawa, na su sanyi, na basir, na ruwa da na gari duk za a samu, da kuma abun da ya shafi wannan magani mai matuƙar tasiri a wajen duk wata illa daga illolin da azzakari yake cin karo da su, in ma sanyi, in ma basir, in ma waɗanda suka aikata istimna'i. Yan uwa masu albarka, nan muka zo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka, wato istimna'i. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.